Watan Allah yana gaya mana haka ne. Hanyar da zamu bi mu tadabburi da Alƙur'ani shine ƙoƙarin karanta Alƙur'ani da sanin menene ma'anar Alƙur'ani. Ko yaya ka sani, ka yi ƙoƙari ka ga menene ake nufi da Alƙur'ani, domin yayin da ka nufi ka gane abin da Alƙur'ani ke nufi, shine zai ɗaga tunaninka, ya ƙara maka tsoron Allah, ya ƙara ƙulla alaƙanka da Allah, ka ga daɗa gane girman Allah da ƙuduran shi da buwayen shi da isan shi da bunƙasan shi da ƙasaitan mulki na Ubangiji, sai ya sanya ka rinka tunaninka yana canzawa. A wannan hanya ɗaya. Hanya ta biyu, yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah, istighfari da nacewa, domin za ka ga aya ta kulla alaƙa mai zikiri da tadabburin Alƙur'ani. Alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai Allah ya ce mene? Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ashe zakirai masu yawan zikiri, istighfari, la ilaha illallah, salati ga Annabi Muhammad, da komawa da goge zuciya daga mummunan duk wani aibi, to wannan sai sa ta zuciya sai ta haske, sai ta samu waraka, sai ta samu abin da ake so. Li kulli shay'in thiqala wa thiqalatul qalbi dhikrullah. Komi na da abin da ke, takalmi na da brushin ɗin shi, haƙori yana da brush ɗin shi, yana da Maclean, yana da Oral B. Ita ma zuciya in ta tsatsa, menene thiqalatuha? Shine mene? Zikirin Allah shi ke wanke ta. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. To idan mutum ya biyo waɗannan hanyoyi guda uku, koyan ma'anan Alƙur'ani, yawan zikiri da istighfari, da komawa ya zuwa ga Allah, da tadabburi a cikin kalman Allah, sannan da ya koma wajen likitocin watan zukata, domin Alƙur'ani ya zo mana lokacin da yake laƙana mana la ilaha illallah, a lokacin kuma yake nuna mana gyaran zuciya. Ko wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su, sannan kuma yana gyara zukatan al'umma. Kaga tazkiyatun nafsi, tarbiyatul akhlaq, tasawuful islam, duka ya shiga cikin wannan. San bihi ma shi ita shine dai. Kaga dole sai an koma ta wannan, yakan sanya mutum ya rinka samun huduri ma Allah, yana ambatan Allah, yana samun huduri ma Allah. To daga nan sai ya samu tafakkuri da tadabburi a cikin Alƙur'ani. Allah.